Warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allahu yau darasinmu za mu yi magana ne akan dialog. Wato shi dialog ana amfani da shi domin a ba user da yake amfani da app wani information, wani saƙo ya fito mai. Wato ana amfani da dialog ne kamar wajen abubuwa guda uku. Na farko, ana iya amfani da dialog wajen success information, kamar a faɗi cewa an yi abu kaza ya tafi normal. Kamar wajen login, in aka yi login aka yi komi, za a iya a rubuta ma user cewa login, you have login successful, your login was successful, kamar kenan login ɗin ya yi normal. Haka nan ana iya amfani da shi wajen error message. Za a iya, in an samu matsala, za a ce za a sanya error message. Sannan kuma za a iya amfani da shi wajen information, kamar ana so kai abu kaza, ko kuma abu kaza da zaka danna ana so ya ƙunshi abu kaza da abu kaza da abu kaza. So waɗannan su ne a gurin da ake amfani da shi dialog. So let's say bara mu shiga ciki domin mu ga yadda abubuwan suke. Da farko idan muka shiga, za mu iya sanya dialog da zaran ma an shiga cikin app ya fito domin ya bayyana information. Za kuma mu iya sai an danna wani abu, ko text view ko edit text view ko button ko image view ko da sauransu dai. Mu to yanzu nan mun yi amfani da wato button. Therefore za mu zo nan event, mu danna on click. In muka shiga on click, in kuka lura ga blocks nan na riga na sassanya su. To amma zan yi bayani saboda na san ba kowa ne ya san inda aka yi aka sassanya su ba. Farko za mu zo mu danna wannan block ɗin, sai mu zo saitin nan component, gashi nan za mu ga ga blocks nan sun fito. So therefore nan in kuka lura, wa'innan blocks ɗin su ne muka ɗauko muka sanya su a nan. Wa'innan su ne muka ɗauko muka sanya su a nan. So amma na riga na ɗauko su ne, shi ya sanya suka fito. Kai in ka shiga ba za ka gan su ba. Therefore yanda za ka yi ka ɗauko su shine za ka zo nan da aka rubuta add component nan kenan. In ka danna shi, za ka zo za ka ga sun nuno ma wa'innan list ɗin wa'innan abubuwan. Therefore sai ka zo nan setting inda aka rubuta dialog. To nan sai ka sanya mai sunan da kake so ya fito. Duk sunan da kake so, dialog ko D ko menene. Kun ga nan already akwai D. To duk abin da kake so da shi ne za ka sanya. In ka sanya shi, shine za ka zo nan inda aka rubuta add ɗin nan, sai ka danna shi. So shine zai kawo, zai hauro ma da wa'innan blocks ɗin. In kuka lura, da farko daga nan ne dama inda aka rubuta dialog ko. So da farko kun ga akwai block ɗin farko wanda shine wannan. Shi wannan ana sanya shi ne domin title ɗin wanne irin information ne, wane irin message ne kake so ka bayyana ma user ɗinka. To a nan ne za ka yi bayanin shi. In kamar error ne ko kuma success, to a nan za ka rubuta. Sai nan kuma na biyun nan, gashi nan, wato set icon. Shi a nan za ka sanya ma dialog ɗin ne hoto, ɗan hoton da zai fito, domin shi ma hoto yana isar da saƙo. To then sai na uku, wannan set message. Shi set message ana amfani da shi domin a bayyana saƙon. In kamar an ce error, so a jikin wannan message ɗin a shi ne za a yi bayanin wane irin error ne, wace irin matsala ce aka samu, duk a cikin shi ne za a yi bayani. Then sai muna da wannan OK button. Shi wannan OK button ana amfani da shi, da OK button da wannan cancel button da kuma wannan neutral button, ana amfani da su domin a bada option na cewa aka danna su za su aiwatar da wani aiki. Wataƙila OK ne nan, wannan mai OK ɗin ba lallai dole sai OK za ka rubuta a nan ba. Za ka iya sanya OK, za ka iya sanya duk wani abu, ko kuma me accept misali, ina iya cewa accept. So duk abin da ka rubuta shi ne dai zai fito a jiki. So therefore in kuka lura, ga shi nan aka ce dialog OK button ko, sai aka rubuta abin da kake so, sai nan kuma click, idan aka danna shi to meye zai faru? To mu muka ɗauko, sai muka ɗauko wannan toast, ga shi nan, sai muka ɗauko shi muka sanya shi a wajejen. So nan toast shine kamar zai popping, wato ya ɗan yi rubutu haka ‘yan sakwanni sai ya ɗauke. So za ka iya sanyawa in ka danna shi kana so ya canza ma feji ko kuma ya je guri kaza ko ya abu kaza, to za ka iya sanyawa a haka. Sannan shi wannan cancel button ɗin shi ma ana amfani da shi dai kamar wancan ne, kamar in wancan ka sanya OK, shi kuma ka sanya cancel. Nan kuma neutral ɗin nan ana amfani da shi ne domin a Idan ƙila option ɗin da kake da su suna da yawa, so za ka rinƙa amfani da neutral ne domin sauran duk su hahauro. To waɗannan su ne blocks ɗin da ake amfani da su. Sai dai wannan na ƙarshen, wannan dialog show ɗin nan, so shi in baka sanya shi ba, gaskiya duk waɗannan blocks ɗin da ka sanya, to dialog ɗin ba zai taɓa fitowa ba. Dole sai da shi ne dialog ɗin zai fito. So therefore in ka ɗauko shi ka sanya shi, shine dialog ɗin zai fito. To kada a manta dai, duk inda aka yi wannan drop down arrow ɗin nan, wannan drop down arrow, drop down arrow, duk sai ka rinƙa bin su kana ciccike su, sai ka rinƙa bin su kana ciccike su. Kuma ana so ka sanya musu abu ɗaya ne. In dialog ka fara sa musu, in ma wane suna ne ka sanya, to shi kawai ake so ka biyo gabaki ɗaya ka ciccike. To therefore bayan ka gama, sai ka zo sai kai saving, sannan sai kai running ɗin shi. To ni already na riga na yi running ɗin nawa. Therefore zan je kawai in buɗe shi. Therefore sai ka shiga cikin shi. In ka shiga cikin shi, za ka ga ya nuno ma. To ni nan na riga na sanya ma nawa round corner ne da abubuwa, shi ya sanya kuka ga kamar ba button ba. To therefore in muka zo muka danna button ɗin, so kun gani nan gurin, wannan shine me? Shine icon, wato hoton da muka sanya muka ce muna so hoto ya fito. Sai nan kuma title of dialog, shine title ɗin dialog ɗin. Sai nan kuma message, shine nan, a nan ne message, duk wannan block ɗin nan na message, to a nan ne rubutun zai fito. Sai nan kuma wannan ai shine OK button, shine muka sanya ma toast ɗin nan. Sai wannan kuma cancel, sai wannan kuma neutral. To therefore in muka danna, ai dama a can mun sanya ma OK button cewa idan muka danna shi yayi toasting ɗin rubutu. So therefore in muka danna, za ku ga nan gashi nan, "This is a toast, you press toast." Wannan shine toasting, wannan rubutun da ya fito daga ƙasan nan. So therefore ƙila inda mun sanya muna so ya canza mana page ne, to da zarar mun danna wannan toast ɗin, wato page zai canza ya kai mu wani wajejen. So wannan shine a taƙaice yadda ake amfani da dialog. Sai mu haɗu a tutorial.